Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Majalisar Dattawa ta amince da naɗin Laftanar Janar Olufemi Oluyede a matsayin Babban Hafsan Sojin ƙasar na Najeriya. Shugaban Hukumar Alhazan Jihar Kano Alhaji Lamin Rabi'u Ɗanbaffa ya nuna damuwarsa kan ƙarancin sayen kujerun aikin hajji mai zuwa. Daga ƙetare, Firaministan Birtaniya ya dage cewa ba lallai ne ƙasarsa ta zaɓi tsakanin kusanci da Amerika ko Tarayyar Turai ba bayan Donald Trump ya hau mulki. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 3 ga watan Jumada Awwal 1446 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiyya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin Laftanar Janar Olufemi Oluyede a matsayin babban hafsan sojan ƙasar na Najeriya. Amincewar da majalisar ta yi yau ta biyo bayan nazarin rahoton kwamitin mai kula da harkokin rundunar sojan ƙasa, wanda Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa ke shugabanta. Majalisar ta amince da murya ɗaya shawarwari da kwamitin ya bayar a rahoton. Shugaban Hukumar Alhazan Jihar Kano Alhaji Lamin Rabi'u Ɗanbaffa ya nuna damuwarsa kan ƙarancin sayen kujerun aikin hajji mai zuwa. Shugaban ya bayyana haka ne a jiya Talata yayin wani taron haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan hukumar da kuma manyan jami'anta na ƙananan hukumomi a ofishin hukumar da ke Kano. Kamar yadda wata sanarwa da kakakin hukumar Suleiman A. Dederi ya fitar. Alhaji Lamin ya buƙaci shugabannin hukumar na ƙananan hukumomi da su tashi haiƙan su ƙara azama wajen ganin an sayar da yawan kujerun da aka ware wa yankunansu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Firaministan Birtaniya ya dage cewa ba lallai ne ƙasarsa ta zaɓi tsakanin kusanci da Amerika ko Tarayyar Turai ba bayan Donald Trump ya hau mulki. A wani jawabi da ya yi a birnin London, yana da matuƙar muhimmanci gwamnatinsa ta yi aiki tare da ƙawayen nata biyu. Starmer ya ce batun cewa dole ne Birtaniya ta zaɓi ɗaya tsakanin abokanta, cewa tana tare da Amurka ko kuma Turai, ba daidai ba ne. Ya ce ba zai taɓa amincewa da haka ba. Akwai raɗe-raɗin cewa Mr. Trump zai ƙaddamar da wani yaƙin kasuwanci da Tarayyar Turai tare kuma da rage goyon bayan da ake bai wa Ukraine, lamarin da zai iya sanya Birtaniya a tsaka mai wuya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa Majalisar Dattawa ta amince da naɗin Laftanar Janar Olufemi Oluyede a matsayin babban hafsan sojin ƙasar na Najeriya. Shugaban Hukumar Alhazan Jihar Kano Alhaji Lamin Rabi'u Ɗanbaffa ya nuna damuwarsa kan ƙarancin sayen kujerun aikin hajji mai zuwa. Daga ƙetare, Firaministan Birtaniya ya dage cewa ba lallai ne ƙasarsa ta zaɓi tsakanin kusanci da Amerika ko Tarayyar Turai ba bayan Donald Trump ya hau mulki. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Fatima Musa ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanta Umar Ishaq Umar Sharɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.